Yana amfani da agogon mutanen da nan da ake saka shi na ajiyu, duk wanda yake da kakanni zai san irin wani agoguna. Ya zo zai shiga kenan, kawai sai ya ga, sai ya ɗauko agogon, sai ga ai lokacin sallah yayi, duk fararen fata ne, su kaɗai ne baƙaƙe. Sai ya ce ku tsaya mai sallah a tamak inda jirgi yake tsayuwa, ya kamata a tsaya mai sallah. Sai suka ce Shehu, duk mu ne, duk suna kallon mu fararen nan, kawai mu haƙura mu tafi, idan mun sauka mun yi sallah. Ya ce na babu wannan. Sai da Bilkisu da kanta ki bani labari, ta ce ni dai tsoro na ji, kunya na ji, na ce wallahi ba zan iya sallah ba a gaban a cikin wa'annan fararen. Saboda tana yawan faɗa, ta ce ni duk abin da ne ko ba daidai ba zamanin Shehu ba zan yi ƙarya ba. Ta ce muka je muka laɓe, Shehu aka yi mai shimfiɗa a ƙasan gindin inda jirgi yake zaune, ya ɗaga mu ya ce Allahu Akbar. Daman shi zu sautin jahawari ne, mutum ne mai sauti babba. Ta ce wallahi duka turawan nan ɗaga murya nan tasa duk suka dare suka gudu. Ya yi sallarsa, sai da ya gama sallah baki ɗaya sai ya dawo ya hau zai tafi, zai hau sama ya hau jirgi. Turawan sun ga abin mamaki, sai suka ɗauki kyamara suna ɗaukan hoto. Ta ce shi mutum ne wanda baya damuwa dan ka zo kana ɗaukan shi hoto, sai hoton shi yawa. Sai ta ce amma ranar sai muka ga abin mamaki, sun zo su ɗauke shi hoto, sai ya ɗauki gezar abin nan ɗinsa, rawaninsa, ƙasar rawaninsa idan ya haka yana sakin jela haka, sai ya ɗauki rawanin sai ya rufe fuskarsa da shi, bai bari sun ɗauka ba. Sai ta tambaye ta ce wai mai isa kai haka? Ya ce na ba su mamaki ne, suna so su ɗauki hotona, ina jin tsoro kada saboda mamakin da na ba su kada bayan raina su bauta mini. La hawla wala quwwata illa billah. Ka ji fa wannan fa wani sako ne Shehu fa ya aika nan wajen yan uwa. Ya ce shi sa sai na ki yadda da wannan akan kansa ko. To ya Shehu ya kula da sallar waninsa da yake tare da shi. Idan muka koma cikin Jawahir Rasail wanda Maulana Ashak Abul Fatih ya tara, wannan ni ya faru da ni, ina yawan ba mutane labari. Zan je Senegal, saboda haka sai na je na hau jirgin Gambia, zai sauka a Gambia in hau jirgin ruwa in tsallaka in tafi Senegal. Sai jirgin mu ya sauka, aka samu matsala a Sierra Leone, kowa ya san tsakanin Sierra Leone da Gambia ba nisa. Aka kai mu hotel. Da aka kai mu hotel mu kwana, na sauko ƙasa zan nemi abincin ci, sai na haɗu da Bahaushe. Ka san in ka baka garin ka ka'ida mai jin yaranka kamar ɗan uwa ka da shi. Kawai muka haɗu aka ci gaba ana hira kamar haɗu da ɗan uwa ana ta hira. Shi bai san ni ba ne ba, ni ma ban san shi wane ne ba. Sai aka zo irin magana addini, sai ce ai shi a duniya ba malamin da ya tsana ya ƙi jini kamar wannan malamin da ake cewa Sheikh Ibrahim Inyasi. Na ce haba, ce wallahi. Ce mai isa kuwa? Sai ya ce min ai ya ce mutanensa su daina sallah, ya musu sallah, su daina azumi. Ce a bai cancanta a so shi ba. Na ce amma na ji daɗi ɗan uwa da na haɗu da kai. Na ce mai ina towa daga Najeriya na ga wani littafinsa na siya, bari in baka, saboda na lura yana da larabci, bari in baka ka duba. Ya ce to, na ba shi da rasai, zan fito da dare in karɓi littafi na. Na sako da dare cin abinci ban ga mutum ka ba. Wannan ya gudan mun da littafi kenan. Na tafi. Washe gari da safe da na sauko ban gan shi ba, kawai sai na ga mutum ya rungume ni. Sai ce wallahi malam da baka bar littafin nan ba, wannan mutumin da sai Allah ya mun shari'a da shi a ran tashin kiyama, saboda yadda nake kinsa nake dasa mutane kinsa. Ya ce na karanta babi na wasaya, na karanta wasaya guda 30, babu guda ɗaya da na ji bai ce wa mutanensu ba ina horonku, ina muku umarni da tsoron Allah a zahiri da baɗini. Tsoron Allah nan shine imtisal awamir wa jinabin nawahi. Ina horon ku ku ringa yin sallah a jam'i cikin jama'a. Yace sai da na irga kowane, yace to ni kaga na karanta amma ba ma lura ba da wannan abin da kai ka lura. Sai in ce mashi to ni dan dariƙa ne, kaga da na ce maka kaza musu zami tai, sai na baka wannan. Wallahi ya karɓi dariƙa, muna magana da shi sa'i da lokaci. To kaga da shi ya kula da sallar mabiyansa a hanya ta rubutu kenan, sai kuma hanya ta aikace. Har yanzu muna kan bin sunnar Shehu radiyallahu anhu ga manzo Allah kuma ɓangaren sallah madalla. Saboda haka wata rana akwai babban sakataren sa ana ce mai Sheikh Ibrahim Mahmud Job, wanda shi wannan Sheikh Barhama Job ɗin nan Wato in dai ka ji ya ce maka Shehu yayi kaza, to ka tabbatar yayin ne. Wani lokaci ma zaka ji na cewa ruwaya ce irin ta Abu Huraira. Ka taɓa ji hadisi an ce an Abi Huraira an rajulun an Rasulullahi? Ayan an ce an Abi Huraira kawai an Rasulullahi ne. To haka yake. Yace mun yi tafiya da Shehu mun dawo, na gaji, kawai na tashi zan yi sallah. Ina tashi da na yi fatiha, magarba ce kawai sai ce suma nazar mai aya ɗaya. Na taso suma baso basar, na yi caccaken kurciya nan da nan. Shehu da ya gama yana kallo na ya ce, sai ya ce me yasa kai sallah haka? Ya ce na gaji, shi sa na yi sallah. Ya shiru, ya shiru, ya ce Shehu ko ba daidai ba ne ba? Ya ce a ni ban ce haka ba, amma ni ba zan iya yin irin wannan sallah ta ba gaskiya.